إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ɗaliban wannan makaranta mai albarka masu sauraro na, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon darasi na karatun Alkur'ani tare da tafsirinsa da fito da ma'anonin da surorin ko ayoyin suke nufi ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka, African Islamic Academy, wadda take ilimantar da mu abin da ya shafi addininmu, kama daga Alkur'ani, tafsirinsa, hadisi, bayanin hadisi, ilimin lughatul Arabiya, fiqhu da sauran ilimin muka. Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi, mu kuma Allah ya ba mu damar sauraro da fahimta da kuma aiki da abin da muka ji. Yau tafsirinmu insha Allahu za mu yi akan surori kamar guda biyar. Sura ta farko Suratul Adiyat, sura ta farko Suratul Qari'a, ta biyu Suratul Takathur, ta uku Wal Asr, ta huɗu Humaza, ta biyar kuma ita ce Suratul Fil. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya datar da mu faɗar daidai da kuma aiki da daidai, kuma ya ba mu ladan. Kamar yadda muka saba, tsarin da muke bi shi za mu bi. Farko za mu karanta sura don a iya karatun ko a tunatar ga wanda ya iya, sannan kuma sai mu zo mu tarjama ta, mu fassara, sai kuma bayani ya biyo baya. Yanzu kai tsaye za mu fara karatun wannan sura insha Allahu. Suratul Qari'a ita ce ta farko, ta kanta za mu fara. Bismillahir Rahmanir Rahim. القارعة، القارعة، ما القارعة، ما القارعة، وما أدراك ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، فأمه هاوية. وما أدراك ما هي، وما أدراك ما هي. نار حامية، نار حامية. Za mu kuma maimaitawa don ta zauna. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. An ji akwai sakta. Alqari'a, sai an ji wata ha ta fita wadda ake kiranta sakta, shine alqari'a. Kaga ta sakta kenan. Alqari'a, zuka har ƙarshen sura za mu ga haka take. Mal qari'a, wama adraka mal qari'a. Yawma yakunu nasu, Yakunu a nunun ɗin dhamma. Yawma yakunu nasu kal farashil mabthuth وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه، أدوري أتي ثا، كذا أتي سا، كذا أتي سا، كذا أتي صا، أتي ثا، ثاء. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه، من خفت، أفتو دنون الإظهار من خفت. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، فأمه هاوية. وما أدراك ما هي، وما أدراك ما هي، نار حامية. نما أدوري أجنون تابتو نار، نار حامية، بلا من ذا أجبا نار، نون ذا أجي نار حامية. Wannan shine karatun wannan sura mai albarka a Suratul Qari'a. Sai tarjama ta kai tsaye. Bayan Allah maɗaukin sarki ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ina farawa da sunan Allah Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jin ƙai. Wannan fassara ko bayanin bismillah ya gabata. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce Alƙari'a, mai ƙwanƙwasar zukata da tsoro, ma'ana abinda yake ƙwanƙwasa zuciya ya sa ta ta tsorata ta firgita. To anan za a ƙaddara cewa muka tsaya a aya ce anan, to za mu ƙaddara ko dai alƙari'atu qariba, ma'ana mai ƙwanƙwasar zuciya ta fa kusa, tana kusa da ku, ko kuma mai ƙwanƙwasar zuciya fa ta zo. Wa ma adraka mal qari'a, mal qari'a, sai Allah ya ce menene mai ƙwanƙwasar nan ne, wai me ake nufi da ita? Kamar mai tambaya zai iya yin tambaya a zuciyarsa, menene wannan mai ƙwanƙwasa? Wa ma adraka mal qari'a, sai Allah ya kuma kawo wannan tambayar dan a kuma dai firgita da tsoratar da kai mai ji, dan ka shirya cewa lallai wannan abin yana da girma. Allah ya ce kuma me ya sanar da kai abin da ake cewa mai ƙwanƙwasa? Sai Allah ya ce, sai Allah ya gaya mana to ranar da wannan mai ƙwanƙwasar, mai ƙwanƙwasa zuciya, mai firgita zuciya za ta faru. Sai ba a gaya mana ita ba, sai a gaya mana ranar ko lokacin da za ta faru. Sai Allah ya ce yawma yakunu nasu kal farashil mabthuth, shine ranar da mutane za su kasance kamar 'ya'yan fari wanda suke a watse suka taso fi haka. Alfarash shine 'ya'yan ƙananan fari. To in suka taso a tarwatsa haka, shine yawma yakunu nasu kal farashil mabthuth, ranar mutane lokacin da suka fito daga kabarinsu za su kasance kamar waɗannan 'ya'yan farin a firgice, kuma ba ma su san inda za su ba, kuma suna tafiya haka kai tsaye. Wa takunul jibalu kal'ihnil manfush, duk dai wannan ranar da mai faruwar ko mai tsorata za ta faru, ita ce dai ranar da duwatsu za su kasance kal'ihnil manfush, kai ka ce al'ihin ne, shine gashin dabbobi wanda aka cire shi daga jikin dabbobin. Ai zaka ga ya zama iska tana zuwa za ta iya hure shi, ko kuma auduga wadda ba a tufka ba, kaga auduga iska in ta zo za ta yi me, za ta tafiyar da ita. To shine kal'ihnil manfush. Sai Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinu, amma a wannan ranar dukkan wanda thaqulat mawazinuhu, a mizaninsa, ma'aunansa suka yi nauyi, fa huwa fi 'ishatin radiya, to yana a cikin rayuwa wadda take yardajjiya. Shine radiya ai mardiya, wadda take yardajjiya, rayuwa isha. Kamar yadda dai zamu zo bayanin kalmar insha Allah. Fa huwa fi 'ishatin radiya. Wa amma man khaffat mawazinu, amma wanda Ma'auninsa ya yi ƙasa, ma'ana ya zama mara nauyi, ayyukansa na alkhairi suka zama su ne marasa nauyi, kaga kenan za su yi sama, na sharrin kuma suka zama su ne masu nauyi, suka yi ƙasa da ma'aunin, to fa ummuhu hawiya, to wannan makomarsa ita ce hawiya, ɗaya ne daga cikin sunayen wutar jahannama, ma'ana mai halakarwa. Wa ma adraka ma hiya, sai Allah ya ce to me ya sanar da kai a mecece ita? Wa ma adraka ma hiya, menene ya sanar da kai ita, meye wannan hawiyar? Sai Allah ya ce narun hamiya, wata wuta ce mai zafi, mai ƙonarwa, mai ƙuna, wadda in aka sa mutum a cikinta za ta ƙona shi. To wannan shine fassarar wannan sura kai tsaye, ko in ce tarjamarta, sai bayaninta a taƙaice. A takaicen takaicewa, ita wannan sura mai albarka tana karantar da mu, ko daga cikin babban manufar wannan sura shine qar'ul qulub listihdari hawlil qiyama, shine a tsoratar da zukatan mutane. Dan me? Dan irin abubuwa na tsoro, na fargaba, na tashin hankali da za su faru a ranar tashin alkiyama. To a faɗa mana su dan me? Dan zukata su raurawa, su ji tsoro, su dawo hanyar da Allah maɗaukin sarki ya tsara musu, don kada su shiga wannan firgicin. Domin akwai waɗanda su a ranar tashin alƙiyama ba za su, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. To ana Allah zai kawo mana, ya gaya mana akwai a ranar tashin alƙiyama nan fa akwai abubuwan da suke firgitarwa, suke dukan zuciya, suke sa mutum ya tsorata, ya firgita, ya shiga cikin wani yanayi na ban tsoro saboda waɗannan abubuwan da za su faru. To mutum ya maza ya kauce musu. Sannan kuma sura ta raba mutane guda biyu a duk duniya gaba ɗaya. Akwai waɗanda suke ayyukan suka yi yawa na alkhairi, suka fi na sharrin yawa. Akwai kuma waɗanda a'a, ayyukansu na sharri ne suka fi yawa, kai kwata-kwata ma wasu ba su da ayyukan alkhairin gaba ɗaya. To waɗannan waɗanda ayyukansu na alkhairi ya fi yawa, aljanna za su. Waɗannan kuma waɗanda ayyukansu na sharri ya fi yawa, su kuma kishiyar aljanna za su, ita ce wuta. A'adana Allahu wa iyyakum minha, Allah ya kiyaye mu daga ita. To wannan shine babban maƙasudin ko abin da wannan surar take karantar da mu. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce alƙari'a. A nan an buɗe wannan surar da kalmar alƙari'a. Idan aka ce alƙari'a, daga ƙar'u ne. Ƙar'u kuma asalinsa shine abin da idan ka ɗau abubuwa guda biyu ka buga su da ƙarfi suka fitar da wannan ƙarar, to nan ƙarar ita ce alƙar'u ɗin. To alƙari'a abin da aka buga ɗin ya sa wannan ƙarar. To an faɗi cewa alƙari'a ne saboda in ƙarar ko idan abin ya faru zukata za su tsorata saboda wannan sautin. To Allah ya ce alƙari'a. In aka tsaya a nan alƙari'a, muka tsaya a nan, ta zama aya, domin kamar yadda muka sani, wanda ba mu faɗa a farko ba, ita wannan sura sura ce wadda take bittifaqil ulama cewa a Maka aka saukar da ita, ma'ana makiya ce, an saukar da ita kafin manzon sallama ya yi hijira. Kusan ma za ka ga cewa a jerin saukar surorin Alkur'ani ita ce sura ta 30. Ta sauka bayan an saukar da suratu al-Quraish, kafin kuma a saukar da suratul Qiyama. Kaga kenan sai ya zama Quraish ita ce sura ta 29, ita kuma Qari'a ita ce sura ta 30, ita kuma Alqiyama ita ce sura ta 31. To kuma tana da ayoyi kamar yadda muke gani a wannan Alkur'anin, ƙira'ar da muke karantawa ta ruwayar Hafs an Asim, tana da ayoyi guda 11. Amma wasu sun lissafa ayoyi 10 kamar mutanen Makka da Madina, Ibn Kathir da sauransu, suna a wajen su ayoyi 10 ne da ita. Amma wajen mutanen Shamma da Basra su ayoyi 8 ne da su. Amma dai tana da ayoyi 11 a wannan ruwayar da muke karantawa. To alƙari'a, idan aka tsaya a nan, malamai suka ce za a ƙaddara cewa alƙari'atu, ai alƙari'atu qariba, ma'ana wannan mai ƙwanƙwasar zuciya, mai tsoratar da zuciya, ta fa kusa, don mutane ku shirya. Ko kuma a Atatil qari'a, ta mazo, ma'ana tunda abin ya kusa to ai ta mazo. Kamar yadda Allah ya faɗa mana, ata amrullahi fala tasta'jilu, al'amarin Allah ya riga ya zo, kada ku gaggawo shi, ya kusa, kamar yau ne, kamar gobe ne. Kuna ganin abin kamar a nesa, Allah ya ce shi kuma yana ganin sa a kusa, abu ne wanda yake a kusa. Allah ya ce alqari'a, yaushe ne wannan abin zai faru? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana a wani wurin, shine lokacin da za a yi busa, mutane su fito daga kabari. Yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Ranar da za a yi busa a kawo, kowa ya fito, mutane gaba ɗaya si me ma'ana za a yi busa kowa ya firgice, ma'ana busar daga ita kowa zai suma, mutane su mutu. Domin kamar yadda muka sani, za a yi busa ko dai kala biyu ko kala uku. Za a yi busa ta farko, mutane gaba ɗaya su suma ko kuma su mutu. Idan muka ɗauka a kala busa biyu, za a duk kowa ya mutu a firgice. To ita ce wannan ranar da aka yi mutane za su firgice, shine yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ard. Duk abin da yake sammai da duk wanda yake sammai da ƙasai zai rikirkice, illa man sha Allah, sai fa wanda Allah ya ga dama. Wa kullun atahu dakhirin. To wannan ranar ne kowa, wannan ranar ratacin alkiyama za ta zama, kaga sai ya zama as-sa'atul qari'a qariba. Wannan lokacin da zai zo wanda zai mutane za su firgita yana kusa kusa. Sai Allah ya ce mal qari'a, to me ya sanar da kai wannan ma ce al-istifhamiya, menene al-qari'a ɗin nan? Kamar mai tambaya ya tambaya, an kawo ne dan a kuma sa ma ka ji cewa lallai wannan fa tana da girma a bannan, kuma lallai tsoratarwarta mai girma ne, za ta tsoratar da mutane tsoratarwa. Sannan Allah ya kuma cewa ma adaraka mal qari'a, to menene ya sanar da kai, me ake nufi da ita wannan alqari'a din? To sai Allah a nan ya gaya mana lokacin da za ta faru. Yawma yakunu nasu kal farashil mabthuth, shine a ranar da mutane za su zama kalfarash, kai ka ce 'ya'yan fari ne. Alfarash su ne 'ya'yan fari ƙanana. Kalfarashil mabthuth, kamar 'ya'yan fari ne waɗanda suka fito a firgice, ma'ana suka fito a tarwatse. Kaga na farko sun fito a tarwatse, kaga kenan suna da yawa kenan. Domin fari idan suka taso, ai za ka ga suna tasowa dubunnai. Shi yasa in suka tunkaro gona za ka ga 'yan mintuna ba su 'yan awanni sun karar da ita duk girmanta. To suna da yawa sun taho, sannan kuma ba ma su san inda za su je ba. To a nan Allah ya siffanta cewa mutane a ranar tashin kiyama za su fito daga kabarurrukansu suna da yawa, sannan kuma a firgice, ba ma su san inda za su dosa ba, sai inda aka me, sai inda aka juyar da su. Shine kamar yadda Allah ya gaya mana, ya kharujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun, da kuma yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir. Kai ka ce su fari ne. Kaga a nan sai Allah ya amfani da fari, duk da cewa kalmar farash tana zuwa da ma'anar wannan ƙwarukan nan wanda ake ce musu faɗa wuta. In aka kunna wuta zaka ga suna zuwa wajen suna kewayawa, wanda abu kaɗan za su zaka ga sun faɗa wuta saboda ba su san ma inda za su je ba. To Allah ya ce yau mai kunun nasu kal farashil mabthuth, ka dubi mutane sun fito a firgice kuma da yawa. Haka abin zai zama abin tsoro, abin zai zama abin tashin hankali, mutum ma bai san inda zai je ba. To wannan kaga abu ne da yake babu wani abu in ka sawwara shi a zuciyarka, babu wani abu da ya kai shi mai ba da tsoro. Na haka sai mutum ya ji tsoron wannan ranar, kada ya fada cikin firgicin da ba zai fita ba. Sai Allah ya ce wa takunul jibalu kal'ihnil manfush. Sannan kuma aljibal, duwatsu, duk girman duwatsu da kake gani a nan duniya, to in alkiyama ta zo za su zama kal'ihni. Idan aka ce al'ihin shine as-suf, gashi, misali gashin dabba da aka ciro shi, shine kal'ihnil manfush, wanda gashi nan an rarraba an ciro shi daga jikinsa a tarwatsa, iska tana zuwa za ta iya ɗauke shi. Ko kuma wasu malaman suka ce ko auduga, duk dai kusan abu ɗaya ne. Saboda me? Saboda rashin nauyin sa da kuma iska tana zuwa za ta tafiyar da shi. Dan a nuna ma al'amarin yana da girma, ranar tashin alƙiyama ta zo duwatsun nan gaba ɗaya ninnike su za a yi, za su zama mai duk gaba ɗaya Allah maɗaukin sarki zai sa a ninnike su, Duk su zama iska tana zuwa za ta ɗebe su. Ka gane, kal'ihnil manfush. To a nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya raba mutane kaso biyu, kamar yadda muka faɗa a farko. Akwai waɗanda suke muminai waɗanda ayyukan alkhairinsu ya fi yawa, don haka mizaninsu zai zama mai nauyi na aikin alkhairi. Akwai kuma akasinsu wanda ko dai ba su da aikin alkhairin gaba ɗaya, ko kuma aikin alkhairin nasu kaɗan ne, aikin zunubinsu, mummunan aikinsu ya fi yawa. To sai Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu, amma dukkan wanda yake ayyukansa na alkhairi suka yi nauyi, shine fa amma man thaqulat mawazinuhu, ay fa amma man rajahat a'maluhu as-salihah ala a'malihi sayyi'a, duk wanda ayyukansa na alkhairi suka rinjayi ayyukansa na sharri, to Allah ya ce fa huwa fi 'ishatin radiya, to wannan yana cikin wata rayuwa wadda take radiya, yardajiya. Nan aka ce isha min al'aish ne, akwai Aisha akwai Isha. Idan aka ce Aisha shi ana nufin kamar rayuwa ɗaya, kamar ka ce jalsa. Amma idan aka ce Isha to shi kuma ana nufin yanayin rayuwar. Kaga da Allah ya ce anan fa huwa fi isha, kaga ma'ana hai'a ɗin yanayin rayuwar, rayuwar tasa radiya, yardajjiya ce, ya yarda da ita, duk abin da yake cikinsa ba zai samu wanda ya fi shi ba, ya yarda da ita, yardajjiya ce wannan rayuwar, shine fa huwa fi ishatin radiya. Amma idan aka ce Aisha kamar jalsa, na zauna zama ɗaya ne, kaga jalsa wahida sai da ismu marra ne, wannan kuma hai'a ne. To Allah maɗaukin sarki ya ce yana cikin wata rayuwa wadda take a yardajjiya. Wa amma man khaffat mawazinu, amma kaso na biyu wanda ayyukan sharrinsa sayyi'atuhu suka rinjayi ayyukan alkhairinsa, shine wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. To makomarsa a nan ana nufin maqsuduhu wa ma'wahu, ai makomarsa inda ya nufa, inda zai je, inda ba ta uwa ake nufi ba, ana nufin makomarsa. So inda zai je hawiya shine wani mahallaka. Da aka ce hawiya shine asalin hawiya in ka samu manya-manyan duwatsu guda biyu, to hanyar ko ramin ko ƙasa da ƙasansu shine hawiya. Haka in mutum ya faɗa zai halaka, ka faɗo daga ƙaton dutse kai ƙasa za ka halaka. To halika fa ummuhu hawiya, shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce fa ummuhu hawiya, ai inda zai zauna, inda zai tabbata, maqsudu wa ma'awahu a ranar tashin alkiyama, hawiya ita ce wutar jahannama. Ma'ana yana daga cikin sunayen wutar jahannama hawiya, kamar yadda malamai suka faɗa. Wa ma adraka ma hiya, to menene ya sanar da kai ita wannan, mecece ita wannan mahiya hawiya din? Sai Allah ya ce narun hamiya, wata wuta ce wadda take da ƙuna, wadda take mai zafi, wadda da zarar an sa mutum za ta ƙona shi. Ma'ana hiya narun shadidatul harara, tana da zafi sosai da sosai. To a nan Allah Maɗaukakin sarki ya kasa mana mutane kaso biyu. Akwai wanda kai tsaye za su tafi aljanna saboda ayyukansu na alkhairi ya fi yawa. Akwai kuma wanda za su tafi wuta ayyukansu na sharri ya fi yawa, ko kuma ayyukansu ma kwata-kwata ba su da aikin alkhairai kamar kafarai, inda duk wanda bai imani ba ya je lahira da shirka, in ma ya aikin alkhairi anan ba za a karɓa ba. Ƙarshe kawai Allah ya saka masa a duniya, amma ranar tashin alƙiyama ayyukansa za su zama me? Za su zama haba'an manthura. To amma akwai kaso na uku da su kuma ayyukansu da na sharri da na alkhairi za su yi daidai. To anan Allah bai kawo mana bayanin su ba, amma Allah ya mana bayanin su a suratul Araf. Kuma dalili da yasa saboda da ƙarshe su ma dai aljannan za su tafi, don haka kaga suna kaso na farko wanda ake ce musu 'yan tozon la'arafi. Za a fuskantar da su wajen 'yan wuta, sai su ga munin azabar da ake musu da sauransu, sai su roƙi Allah, Allah kada ya sa su a cikin wannan ramin ko kuma wannan wajen da suka gani na 'yan wuta.
Wa idza, kamar yadda Allah ya gaya mana, surfat absam tulqa ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin. Allah, kada ka samu daga cikin mutane wanda suke azzalimai. Daga ƙarshe kuma Allah maɗaukin sarki ya sa su aljanna. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu a nan da Allah maɗaukin sarki ya ce narun hamiya, ita fa wannan wata wuta ce wadda take hamiya, mai tsananin zafi. Manzo Allah sallama ya gaya mana cewa wutan nan da muke gani ta duniya, wuta da muke gani ta duniya, duk zafinta, duk ƙarfinta, duk ƙarfinta, to kusan kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, wani kaso ne kamar kaso 69, to ɗaya kaso 70 cikin ɗaya cikin 70 ne na wutar jahannama, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. To haka dole mutum ya nemi tsari daga wutar jahannama. Ma'ana wutar jahannama ta lahira ta fi wutan nan da muke gani wadda take ƙona mutane, take ƙona duk abin da ta zo ta tarar, ta fi ta so 60 da so 69. Kaga kwa lallai wannan abin ajimama ne, abin a ce narun hamiya, lallai wuta ce mai raɗaɗi, mai ƙuna. Sannan kuma anan Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana akwai mizani, ma'ana akwai ma'auni. A wani wajen ya ce mizani ɗaya, wani wajen kuma ya ce a ma'aunai, a wani wajen ma'auni, wani wajen ma'aunai. To malamai suka yi bayani cewa ana nufin ma'aunai saboda me? Saboda ai mutanen suna da yawa, amma zai iya yiwuwa ma'auni ɗaya ne kowa za a auna aikinsa saboda yawan mutanen. To sannan kuma kamar yadda ayoyi da hadisai suka nuna mana, za a auna ayyukan bayi a ranar tashin alƙiyama, sannan kuma za a auna su kansu mutanen, sannan kuma za a auna takaddun da aka rubuta ayyukansu, kamar yadda duk nassoshi na Alkur'ani da na hadisai sun nuna mana an ɓangarori uku za a auna mutum kansa. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, lokacin da wasu kai mai dariya akan ƙaurinsa siriri ne, manzo Allah ya ce za ku yi dariya saboda ƙaurinsa siriri ne, to wallahi ya fi dutsen Uhudu girma a ma'auni. Kaga kenan za a auna mutane kenan, amma ba wai nauyinka bane ba, a'a, iya imaninka iya nauyinka. Sannan za a auna ayyukanka kamar wannan, sannan kuma za a auna takaddun da aka rubuta kamar yadda ya zo a hadithin bitaqa. Allah maɗaukakin sarki ya samu daga cikin waɗanda ayyukansu suke na alkhairi suke rinjayar ayyukansu na sharri. To kun ga wannan adon kwale dai, wannan surar ta nuna mana cewa ranar tashin alkiyama akwai abubuwa na tashin hankali wanda mutane za su shiga na firgici, wanda zai kwankwasa zuciyarsu, zai tsoratar da zuciyarsu. To amma kuma wanda suka aiki na alkhairi za su tafi aljanna, daga nan ba wani tsoro, ba wani fargaba. Wanda su ma suka aiki na sharri, Allah ya kiyashe mu, su kuma za su tafi cikin fargaba, cikin tsoro, cikin azaba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. To a dunkule wannan shine abin da wannan sura take tafa da shi. To kai tsaye za mu shiga sura ta biyu, wadda ita ce Suratul Takathur, wanda ita ma za mu bi yanda muka ba za mu karanta ta, sannan kuma mu karanta, mu fassara, mu tarjama ta, sai kuma mu bayanin ta a taƙaice insha Allahu. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر، ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون.
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Wannan shine karatun wannan sura mai albarka. Yan sai abu na biyu kamar yadda muke bi shine tarjamar wannan surar don abin ya fi zama, sai kuma mu zo mu yi bayanin ta a taƙaice. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhakumut takathur, bayan bismillah da tarjama ta bayanin ta ya gabata. Alhakumut takathur, alfahari da yawan dukiya da dangi da sauran abubuwan alfahari ya shagaltar da ku daga ibada wadda take ta za ta amfanar da ku, shine alhakumut takathur. Hatta zurtumul maqabir, har kuka ziyarci kaburbura, ma'ana har kuka mutu kenan. Allah ya ce kalla saufa ta'lamun, to lallai fa ku sani, ku lura sosai. A shine zaka ga ana fasar shi da aha, ma'ana kalma ce wadda take ta tsawa, lallai da sannu za ku sani. Thumma kalla saufa ta'lamun, kuma dai sa'annan dai kuma lallai tabbas da sannu za ku sani. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, Allah ya ce kalla haƙiƙa, wannan haƙƙan kenan, lallai haƙiƙa da a ce kun san sani na yaƙini, da kun san haka to da lallai kun yi abubuwan da zai amfane ku kenan. Allah ya ce latarawunnal jahim, wannan an gama latarawunnal jahim, kuma wannan magana ce daban. Shi yasa mai karatu idan ya zo kalla law ta'lamuna ilmal yaqin ya tsaya, kada ya ce zai haɗe ayar, saboda in ka haɗe zai zama kalla law ta'lamuna ilmal yaqini latarawunnal jahim, ya ba da wata ma'anar daban. Zai zama cewa da a ce sun sani, suna da masaniya, to da sun ga wutar jahannama. To ba kuma haka ake nufi ba, a'a, da a ce kuna da sani, kun san haƙiƙanin abin da yake na alkhairi da na sharri, to da ba ku alfahari da wancan dukiyar da 'ya'yan naku ba. Sai kuma aka shiga latarawunnal jahim, lallai wallahi tabbas za ku ga wutar jahannama. Kaga kenan kowa zai ganta, sawa'un ya sani ko bai sani ba. Shi sa nan a tsaya. Sannan latarawunnal jahim, lallai wallahi za ku ga wutar jahannama, ita ce jahim. Thumma latarawunnaha ainal yaqin, kuma tabbas sannan lallai ne za ku ganta da idanunku a bayyane, ma'ana gani na gaske wanda babu shakka a ciki, kai tsaye za ku ganta. Sannan Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im, sannan lallai ne za a tambaye ku a ranar tashin alkiyama din akan labarin ko akan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku. Za a tambaye ku akan dukkan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku. To wannan sura, suratu takathur, sura ce a karan farko, sura ce wadda ita ma an saukar da ita bayan an saukar da ita kafin manzo Allah sallama ya yi hijira, kaga makkiya ce kenan. Sannan kuma tana da ayoyi kamar yadda muke gani, ayoyinta 8, ita ba ya yi saɓani ba. Sannan kuma ta sauka a jerin sauka, ita ce sura ta 16 a saukar wannan, a sauka ta sauka bayan an saukar da suratul kautsar inna a'taina, kafin a saukar da al-ma'un a ra'aita alladhi yukadhibu bid-din. To wannan shine abin da ya shafi jerin wannan sura. Sannan babban saƙon da surar nan take isarwa, take tafe da shi, shine tana tunatar da waɗanda suke shagala da duniya akan cewa fa lallai akwai mutuwa kuma akwai hisabi. Lallai mutum ya daina shagaltuwa da abin da ba zai amfane shi duniya da lahira ba. A'a, in zai amfane ka duniya ka shagaltu da shi, amma kada ya mantar da kai lahira. In zai amfane ka lahira, daman wannan shine maksudin abin da zai amfane ka lahira ka shagaltu da shi. Don haka tana karantar da cewa, tana tunatar da masu shagala a duniya cewa fa akwai mutuwa. To Allah maɗaukin sarki ya ce alhakumut takathur, lallai alhakum ai shagalakum, Ya shagaltar da ku menene? At-takathur, alfahari, alfahari da dukiya, alfahari da 'ya'ya, alfahari da kabila, alfahari da duk wani abin da ake alfahari da shi ya shagaltar da ku ga barin abin da zai amfane ku na biyayya ga Allah, na abin da ya shafi lahira, duk ya shagaltar da ku. Wasu malaman tafsirin suna kawo dalilin saukar wannan ayar, suna wannan surar, cewa Banu Abdumanaf da Banu Saham dukkansu gaba ɗaya suna cikin Ƙurashawa, sun zo sun yi alfahari a tsakaninsu, suna cewa mu muka fi yawan dukiya, mu muka fi yawan 'ya'ya, mu muka fi ƙabilan, ko mu iyayenmu sun fi kaza, kakanninmu sun fi kaza. Sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan, ya ce alhakumut takathur. To wannan alfaharin na yawa yawan dukiya da 'ya'ya da sauransu ya shagaltar da ku hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka je makabarta. Ma'ana hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka mutu. Kuna ta wannan alfaharin har mutuwa ta zo ta tarar da ku. Wannan ana nufin mutuwa ta zo ta tarar da ku, kuka tafi kabari. Sannan anan za mu iya ciro cewa lallai shi kabari idan an je ziyara aka je, ba zama na dindindin ake ba, kamar wata tasha ce, station ce, mahaɓɓa ce wadda mutum daga nan kuma sai ya tafi alƙiyama, sai ya tafi gidan na ƙarshe wanda shine na dindindin. Na haka kabari ba gida ne na ƙarshe ba, zama ne kamar yadda mai ziyara idan ya zo lallai zai koma. To haka mutum lallai zai bar kabari. In aka zo aka yi busa, mutane duk za su fito daga kabarinsu, sai kuma su tafi a je filin mahshar, a tashin a hisabi. Waɗanda suka ayan aljanna su shiga aljanna, yan wuta kuma Allah ya kiyashe mu, su kuma su shiga wuta. To Allah madaukakin sarki ya ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Allah madaukakin sarki ya ce kalla sawfa ta'lamun, ai kamar kawa ake muku, bai dace ku shagaltu da abin da ya shafi wannan duniyar 'ya'ya da waye ba, ba su ne manufa ba. A'a, za ku sani cewa tun da haka kuke, to za ku san ƙarshen al'amarin. Thumma kalla sawfa ta'lamun, kuma lallai da sannu za ku sani, za ku san ƙarshen al'amarin wannan alfaharin. Kaga wannan ana kafirai masu shagaltuwa su ƙi bautawa Allah, su ƙi bautawa abinda, su ƙi yin abinda Allah madaukakin sarki ya umarce su, ana yi musu tsawa, ana gaya musu cewa to lallai fa lallai za su san ƙarshen al'amarin, za su gane abin ba haka yake ba, wancan ba amfanar da su zai ba. Shine kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Sai Allah ya ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Haqqan, kalla ɗin nan tabbas da a ce sun san ilimi na gaske na yaƙini, to da wannan da ya ja su su koma ga Allah maɗaukin sarki, su daina alfahari da abin da yake ba zai amfanar da su ba, bari ma sai dai ya cutar da su. Allah ya ce latarawunnal jahim, wallahi tabbas lallai za ku ga wutar jahannama. Kamar yadda hadisi ya zo ya nuna mana cewa wutar jahannama za a zo da ita ranar tashin alkiyama, tana da zimam, ma'ana maɗauranta 70,000 ne. Duk wani maɗauri ɗaya mala'iku, linzami ɗaya mala'iku 70,000 ne suke riƙe da shi. Kaga lallai tana da girma, kuma lallai a bar a ji tsoro ce, kuma tabbas za a ganta, za su ganta. Latarawunnal jahim thumma latarawunna ainal yaqin. Allah ya ce kuma lallai za ku ganta ido da ido, a bayyane za ku ganta, ba wai hotonta za a nuna muku ba, ba a mafarki za ku ganta ba, a fili za ku ganta. To sai Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im, kuma da sannu za a tambaye ku dangane da ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya yi muku. A taƙaice ana nufin a nan duk ni'imar da Allah ya ma, Allah zai tambaye ka. Abin da ake nufi akwai na'im, akwai ni'ima. Malamai suna bambance su. Idan aka ce an ni'ima shine ni'imar da kake ciki wanda a koyaushe kana cikinta, kamar lafiya, kamar bacci, kamar abubuwan dai da koyaushe Allah ya sa kana rayuwa cikin musulunci da sauransu, wannan ana kiranta ni'ima. Na'im kuma ni'imar da watakila ba a cikinta kake kullum ba. Me yake nuna mana wannan? Kamar yadda hadisi ya tabbata, wata rana manzon sallama ya fito, yana fitowa sai ya ga sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar su ma sun fito. Sai ce me ya fito da ku? Sai suka ce ya Rasulullahi, wallahi yunwa ce, ba abin da zamu ci. Sai manzon sallama ya ce to ni ma wallahi abin da ya fito da ni kenan.
Ya ce to ku to mu tafi gidan wani. Suna zuwa suka tarar baya nan, sai matarsa ta yi musu lale da marhaban, suka tsaya jiransa, ya tafi nemo ruwa ne na sha. Yana dawowa ya ga manzon sallama da sahabbansa guda biyu, sai ya murna, sai ya kawo musu abin dabino. Sannan ya je ya ɗauko wuƙa zai yanka daba. Manzon Allah ya ce to kada ka yanka wadda take shayarwa. Ya je yanka, aka dafa, aka kawo musu, suka ci suka ƙoshi. Manzon sallama sai ya ce da sai na Abubakar da sai na Umar, to wallahi kun ga kun fito da kuna jin yunwa, yanzu kuma za ku koma kun ci kun sha kun ƙoshi, to wallahi sai Allah ya tambaye ku dangane da wannan ni'imar. Na'im ɗin, kaga na'im ni'ima ce wadda ba a koyaushe suke cikin ta ba, ita ce na'im. Ita kuma ni'ima wadda koyaushe kake cikin ta. To dan haka duk wata ni'ima da Allah madaukakin sarki ya ma, sai Allah madaukakin sarki ya tambaye ka, ka tafiyar da ita akan abin da Allah yake so, kaga shikenan zaka ci amsa. In baka tafiyar da ita ba abin da Allah yake so, to kaga wannan zai zama, za ta zama musiba a kanka. Shi sa manzo Allah ya ce ni'mal malu salih lil mar'i salih ko lil rajul salih. Madalla da dukiya ta gari ga mutum wanda yake nagari, kaga zai tafiyar da ni'imar inda Allah yake so. In an je sai dai Allah zai tuna masa, kaga ya kuma godewa. Wanda kuma bai tafiyar da ita inda Allah yake so ba, to kaga zai a tambaye shi me yasa bai wannan ba, kuma sai ya zama masa musiba. Wannan shine a taƙaice tafsirin wannan sura mai albarka, suratu at-takathur, da ita ce sura ta biyu. Kai tsaye kuma za mu shiga sura ta uku, ita ce suratul asr. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Bismillahir rahmanir rahim, wal asr, innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wannan sura, kamar yadda muka ji, ita ce sura ta uku a cikin jerin surorin da za mu yi a wannan zama. To Allah maɗaukin sarki ya ce bayan bismillah, wal asr, Allah ya rantsuwa da al'asr. Wannan wawun ɗin wawul ƙasam ake kiranta, mana Allah ya rantsuwa da al'asr. Allah ya ce ina rantsuwa da zamani. Innal insana lafi khusr, lallai mutum yana cikin hasara. Mana dukkan nau'in ɗan adam duk duniya, tun daga farkon halitta annabi Adam har zuwa ƙarshen halitta, to lallai suna cikin hasara, taɓewa, suna cikin abin da yake ba shi ya kamata su kasance ba. Sai Allah ya yi togaci ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati, sai dai fa waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki na gari, wa tawasau bil haqqi, kuma suka yi wa juna wasiya da bin gaskiya, wa tawasau bis sabr, kuma suka yi wa juna wasiya da yin haƙuri. To su waɗannan ba sa cikin hasara, su kaɗai ne wanda ba sa cikin hasara. Amma duk wanda baya cikin wannan, to lallai yana cikin hasara. To wannan sura abu na biyu kenan. Abu na uku sai tafsiri ko bayanin wannan sura. Wannan sura ita ma Makkiya ce. Da za mu ga yau jerin surorin dukansu 'yan Makka ne, ma'ana an saukar da su kafin hijira. A sauka ma kusan ita ce jerin a jeri ita ce ta 13 a sauka, amma kuma a jerin surorin Alkur'ani za mu ga ita ce ta 103, kamar yadda Suratu Takathur ita ce 102 a jerin surori ka faro daga Fatiha. Haka kuma Suratul Qari'a ita ce ta 101. To wannan ita ce sura ta 103 a jerin surorin Alkur'ani. A jerin sauka kuma ita ce ta 13. Ta sauka a bayan an saukar da wannan, ko kafin a saukar da Suratu Alam na Sharha, bayan an saukar da Suratu Al'adiyat. Sannan kuma tana daga cikin gajerun surori.
A cikin Alƙur'ani akwai surori waɗanda suka fi kowace sura ƙarancin ayoyi, ba ƙarancin kalmomi ba, ƙarancin ayoyi, waɗanda ayoyinsu guda uku ne, su ne su uku ne kuma. Da wannan suratul asri za mu ga ayoyinta guda uku ne, sai kuma suratul wannan, sai suratu wannan alkauthar, inna a'tainaka alkauthar fasalla rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sai kuma ta ukun su ita ce suratul nasri, idza jaa nasrullahi wal fath, ita ma za mu ga surorinta uku ne. To Allah madaukakin sarki ya ce wal asri, ina rantsuwa da al asr. Wannan wawun din wawul qasam ce, shi sa duk inda ka ganta to kalmar da za ta biyo bayanta dole ta kasance mai kasra. Wattini wa zaitun wa turi sini wal asri wal laili wa shamsi da sauransu, duk zaka ga ta rantsuwa ce. Ma'ana Allah ya ce ina rantsuwa da zamani. Wasu malaman suka ce al'asr zamani gaba ɗaya, saboda komai ai a cikinsa ake yi. Wasu kuma suka ce al'asr shine lokacin la'asar, ma'ana daga zarar dab da la'asar har zuwa faduwar rana, saboda girman wannan lokacin da matsayinsa, wanda kuma a cikinsa ne akwai sallar la'asar, wadda kuma sallar la'asar tana daga cikin manya-manyan sallolin da suka fi daraja, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Salatul wusta ita ce sallar la'asar, sallah ce mai daraja. To kaga lokacin ta ma yana da daraja, yana da matuƙar muhimmanci. Sai Allah ya rantse da ita lokacin, ko kuma ya rantse da zamani gaba ɗaya. Wannan yana nuna mana mahimmancin zamani, wanda daman ko mahimmancin lokaci. Kuma daman surar ma gaba ɗaya ka cokan babban darasin da take nuna mana shine lallai lokaci yana da mahimmanci, ya zama wajibi kowa ya ribaci lokaci. Sannan kuma tana nuna mana cewa lallai dukkan wanda bai zama ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba, bai yi imani ba, kuma bai yi aiki na gari ba, kuma bai yi wasiya da haƙuri da gaskiya ba, to lallai yana cikin asara. To kaga kenan ta nuna mana lallai lokaci yana da matuƙar mahimmanci. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce innal insana lafi khusr. Lallai al insan, wannan al istighraqiyya ce, dukkan ɗan adam, namiji, mace, babba, ƙarami, fari, baƙi, kowa yana cikin hasara. Al khusr shine kishiyar riba. Idan ka zo kai kasuwanci, idan ka samu riba za a ce rabihta, in aka samu faɗuwa sai a ce khasirta, kayi asara. To 'yan adam tunda sun zo duniya ne dan me? Dan su aikin da za su samu riba a ranar tashin alkiyama, ma'ana su shiga aljanna. Saboda aikin ka ai ba zai, in aka hada shi da aljanna, ai aikin ka bai kai wannan ba, sai dai rahamar Allah. To wanda bai samu wannan ba kaga ya faɗi kenan. Shine Allah ya ce innal insana lafi khusr, suna cikin asara, suna cikin taɓewa. Illa alladhina amanu, sai Allah ya taugaciya, istithna, taugaciya. Illa alladhina amanu wa amilus salihati, sai dai fa waɗanda suka yi imani, ma'ana suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, cikakken imani wanda shakka ba ta shiga cikinsa, shine al'iman ɗin. Suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki wanda 100% suka yarda da Allah, samuwarsa da kasancewa shi kaɗai ne yake juya duniya kuma ya halicce ta, kuma suka yi imani da shi kaɗai ya cancanci abauta, kuma suka bauta masa, sannan suka yi imani da sunayensa kyawawa da sufofinsa. Kaga al'iman bi wujudillah, al'iman bi rububiyatillah, shine ayyukan Allah, al'iman bi cewa Allah shi kaɗai ya cancanci abautawa, uluhiyatillah kenan, al'imanu bi asma'illahi wa sifatihi. Wannan shine mutum yayin da ya cikakken wannan imanin ya zama ba shi da wani shakku, to sannan kuma ya imani da mala'ikun Allah, cewa mala'iku ne Allah ya halicce su, bayi ne su ma, amma suna biyayya ga Allah, ba sa saba masa. Allah ya halicce su da haske, ba ababen bautawa ba ne, su ma bautawa Allah suke. Sannan ya imani da manzannin da Allah ya turo dukkansu gaba ɗaya, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusum alayka, ko minhum man lam naqasus alayka a wata surar. Sannan ya imani da littattafan da Allah ya saukar musu, Alqur'ani, Attaura, Zabura, Injila, Suhufi Ibrahim wa Musa. Sannan ya imani da Alqur'ani, duk ya shafe su, zuwansa duk ya goge sauran, ba za a yi aiki da su ba sai Alqur'ani kawai. To wannan Ya yi imani da manzannin Allah da littattafansa, sannan ya yi imani da ranar tashin alkiyama cewa lallai za ta zo, za a tashi mutane, sannan kuma ya imani da kaddara mai kyau da mara kyau. To wannan shine wanda ya yi cikakken imani, shine illal ladina amanu. Kaga illal ladina amanu billahi wa rusulihi wa mala'ikatihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa amana bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan shine. Sannan wa amilus salihati, ya aiki na gari. Ba imani kawai a baki ba, a'a, imani wani abu ne da yake zuciya. Me yake gazgata shi? Shine aiki na gari. Na yi imani da Allah, to aga ina bauta masa shi kadai. Na yi imani da cewa lallai Allah shi ya aiko manzo Allah sallama, na yi imani da manzo sallama, to in bi sunnar manzo Allah sallama. Al imanu, kamar yadda wani malami yake faɗa, shay'un fil waqara fil qalbi saddaqahu al amal. Imani wani abu ne da ya tabbata a zuci. To me zai sa a gane? Allah shi kadai yake ganin zukatan mutane. To me yake nuna kai imani da gaske? Shine aga kana me? Aga kana aiki wanda ya dace da wannan imanin. Wa amilu salihati, kaga wannan duk yana komawa ga kan shi wanda ya aikin. Sai Allah ya ce wa tawasau bil haqqi, kuma suka yi wasiya wa juna da gaskiya. Kamar ya suka yi wasiya wa juna da gaskiya? Ma'ana, wani zai iya zaton cewa to shikenan kawai ni na yi imani da Allah, na yi imani da manzansa, na yi duk imani, shikenan na yi aiki na gari. A'a, dole kuma ka janyo ɗan uwanka cikin abin da kake ciki. Dole kai al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. In kaga wani yana cikin wani abu wanda ba daidai ba, yana yin abin da ba gaskiya ba, yana yin abin da yake ba shi Allah yake so ba, to sai kai mai wasiya, sai ka masa nasiha, ka ce a ba fa abin da Allah yake nufi kenan ba, ga abin da Allah yake so ka yi, ga abin da manzansa ya ce a yi. Sai kai kaga kai mai wasiya da gaskiya. Shine watawasau bil haqqi, yani awsa ba'dhum ba'dan bil haqqi. Kuma gaskiya shine abin da Allah ya saukar, abin da manzansa ya zo da shi. Wannan shine gaskiya. Bayan su duk abin da ya saba musu ƙarya ne. Watawasau bis sabri, sannan kuma yayi suka yi wasiya ko suka yi wasiya da ko yayi wasiya da haƙuri. Haƙuri, kaga wannan da aka ce wasiya da haƙuri, shi ma idan misali kaga wani baya yin wasu abubuwa wanda suke yana raki ko ba shi da haƙuri, kai mai wasiya da ya haƙuri. To a nan idan muka duba za mu ga cewa ya yi imani da Allah da dukkan nau'o'in imani, sannan kuma ya aiki nagari. Cikin aiki nagari ai akwai wasiya da gaskiya, akwai wasiya da haƙuri. To amma saboda mahimmancin sai aka kuma fito da su. Kaga zikirul khas ba'da al'am yana nuna bayan an faɗi abu wanda yake gamamme, sai kuma aka ware wani daga cikin gamamman aka kuma bayyana shi. To yana nuna lallai wannan wanda aka kuma bayyana ɗin yana da matuƙar mahimmanci. To wannan shi aka yi ana. Sannan kuma ya nuna mana tun da yana wasiya da gaskiya da haƙuri, shi ma yana kan gaskiyar kuma yana yin haƙuri. Kuma haƙuri, kamar yadda muka sani, a nau'o'i ne guda uku. Haƙuri akan yin biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ma'ana kai haƙuri gaban Allah, shine as-sabru ala ta'atillah. Allah ya ce kai sallah, ka tashi kai sallah, kai azumi, ka yi azumi, kai kaza, kai kaza. Wannan kayi haƙuri wajen yin waɗannan ayyuka. Sannan abu na biyu, as-sabru an maharimillah, an ma'siyatillah. Kai haƙuri wajen kada ka saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da Allah ya ce ka bari, ko da kana so, kai haƙuri ka bar wannan abu, shine kai haƙuri. Sannan as-sabru ala aqdarillah al-mu'lima. Abin musiba idan ta same ka, abin da baka so, ka yi haƙuri a kansa. Kada kai me? Kada ka ƙi yin haƙuri, kai taraki. To in ka cika waɗannan abubuwan guda uku, kuma kowanne da inda ya jarrabarsa take. Wani haƙuri akan ibada ya fi masa wahala, wani haƙuri akan ya bar abin da yake na haramun ya fi masa wahala, wani kuma in wata musiba ta same shi ya yi haƙurin ya fi masa wahala. To duka ka yi wannan haƙurin kuma ka yi wa mutane wasiya da wannan. Shine wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabri. To waɗanda suka yi waɗannan, to lallai su ne waɗanda za su kuɓuta a ranar tashin alƙiyama, su ne waɗanda ba su yi asara ba. Wannan ayar ko wannan surar lallai sura ce mai girma wadda sahabbai da kansu suna yi wa junansu wasiya. Suna sawa, wani in mun haɗu to fa ka karanta mun sura kaza, sai ka karanta mun suratul asri, ka karanta mun wal asri. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yake cewa laulam yunzil Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadi hujjatan illa hadhihi sura lakafatuhum. Da a ce Allah bai saukar da wata Sura a bayansa ba in ba wannan surar ba. To da ta ishe su, ta ishe su hujja, su yi imani da Allah, su yi imani da manzansa, su yi imani da mala'iku, sannan su yi imani da dukkan dangogin imani, sannan su yi aiki na gari, sannan kuma su yi umarni da ai aiki na gari. Kaga na farko ka yi imani, na biyu ka yi aiki, sannan na uku kuma ka yi mai kai kira zuwa wannan aikin. Abu na huɗu kuma shine ka yi haƙuri akan wannan kiran da za ka yi. Shine al'imanu, sannan al'amalu bihi, sannan ad-da'watu ilaihi, sannan as-sabru ala al-adha fihi. Wannan shine abin da ake so bayi su. Don haka lallai ya zama yana da kyau mu lura da wannan surar, muna karanta ta musamman a ga ta dai gajeriya, amma kuma ga ta ta haɗe abubuwa da yawa waɗanda suke da matuƙar mahimmanci a rayuwar ɗan adam, wanda gaba ɗaya ma su ne rayuwar ɗan adam ɗin gaba ɗaya. To wannan a taƙaice kenan, wannan shine tafsirin wannan sura mai albarka, wanda mun ji cewa tana nuna mana haƙiƙar riba, samun riba da haƙiƙan asara, sannan kuma tana nuna mana mahimmancin lokaci, kada mai wasa da shi, wanda da shi a cikinsa muke rayuwa, kada mai wasa da shi. Wallahu alam. Kai tsaye bayan mun gama suratul asri, za mu shiga surar da take biye da ita a jerin karatun ƙur'ani, mana a jerin surorin ƙur'ani, kuma ita ce surar da a jerin abin da za mu bayani a kai ita ce take biye da ita cikin suratul humaza. Za mu fara karanta ta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul likulli humazatin lumazah الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Wannan shine karatun wannan sura mai albarka, suratul humaza. Kai tsaye kuma za mu je fassarar wannan sura, ko in ce tarjamar wannan sura mai albarka. Allah maɗaukin sarki ya ce bayan bismillah, wailul li kulli humazatin lumaza, boni ko azaba ta tabbata ga duk mai nune, mai zunɗe, ma'ana wanda yake ya fice da kuma zunɗe, wanda insha Allah za mu zo mu ji bayanin su. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wannan mai wannan aikin to lallai azaba ta tabbata a gare shi. Shine me daga cikin siffofinsa? Allazi jama'a malan, shine wanda ya tara dukiya, wa'addada, kuma ya mayar da ita a bar tattalinsa, ma'ana ya tattala ta ko kuma ya ringa irgata a kowane lokaci, sai ya zo ya irgata saboda rowa ba zai ba wa mutane ba. Shine wa'addada, ko dai ya taskace ta ko kuma a'a ya ringa irgata. Yahsabu anna malahu akhlada, yana tunanin, yana tsammanin, yana zaton cewa dukiyar nan tasa za ta dawwamar da shi a duniya, ko kuma za ta dawwamar da ambatansa, ko da ya mutu za ta dawwamar da ambatansa. Allah ya ce kalla, a'a, to ba fa abin ba haka yake ba, ba abin ba haka yake ba, dukiyar nan tasa ba abin da za ta tsinana masa in bai ba Allah da ita ba.
To shine kalla ɗin. Kaga kalma ce wadda take goge abin da yake zato wanda ya zo gabaninta. Layunbadhanna fil hutama, lallai ne za a jefa shi a cikin hutama. Ɗaya ne daga cikin sunayen wutar jahannama, wadda gashi nan Allah ya gaya mana siffarta. Shine wa ma adraka mal hutama, wa me ya sanar da kai abin da ake cewa hutama? Narullahi almuqada. Sai Allah ya ce wutar Allah ce wadda ake hura ta, ma'ana ake rura ta a koyaushe tana rura, ba za a zo a ganta ta mutu ba, koyaushe a hura take. Shine narullahi almuqada. Me ya siffata take? Allati tattali'u ala al-af'ida, wadda wannan wutar idan ta zo tana ciyo af'ida, ma'ana zukatan mutane. In aka sa mutum a cikinta ba wai iya jikinsa za ta bari ba, tana taɓo har zuciyarsa. Saboda me? Kaga zuciya ita ce abu da take can ciki ƙarshe, jiki gangar jiki ta rufe ta. To wannan saboda azabarta, saboda zafinta da raɗaɗinta da shiga loko da lungu, ko ina sai ta taɓa a jikinsa, har zuciyarsa sai ta leƙa. Shine allati tattali'u ala al-af'ida, wadda take shiga cikin zukata, take leƙawa kan zukata. Innaha alaihim mu'sada, lallai ita abar kullewa ce a kansu, mana an shigar da su ciki kuma an rufe ba fita, sannan kuma ga azaba, kaga azaba kan azaba. Fi amadin mumaddada, a cikin wasu ginshiƙai miƙaƙƙu, ma'ana wasu al'amudai waɗanda babu yadda za a yi a buɗe wannan wutar. To wannan shine a taƙaice fassarar ko tarjamar wannan sura mai albarka, Suratul Humaza, wanda shine sunanta. Wannan sura a jerin surorin Alkur'ani ita ce sura ta 104, amma a sauka ita ce ta 32, kamar yadda malamai suka faɗa. Ta sauka bayan Suratul Qiyama, kafin Suratul Mursalat. Tana tsakankanin Qiyama da Mursalat a sauka, ita ce ta 33, kuma ta sauka daga ji mun san cewa sura ce 'yan Makka, Makkiya ce, an sauka da ita kafin hijira, kuma ayoyinta 9 ne kamar yadda muke gani. Allah maɗaukin sarki ya ce wailul likulli humazatin lumaza. Babban saƙon da wannan sura take nuna mana shine tana nuna mana, tana gaya mana narkon da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa waɗanda suke izgilanci ga muminai, suke yi wa mutane izgilanci, suke yi musu zunɗe, suke aibata mutane. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi narko mai zafi, mai raɗaɗi, mai muni a kansu in ba su daina ba. Allah ya ce wailun li kulli humazatin lumaza. Wailun ɗin nan malamai suna fassara shi da fassara guda biyu, ko dai ya zama kalma ce wadda take nuna narko da azaba, kaga kenan sun shiga uku, sun lalace, ko kuma lalacewa da shiga uku ta tabbata ga wanda aka kawo a nan gaba, ko kuma ya zama su ce wani wadi ne, wani kwari ne a cikin wutar jahannama wanda yake ya fi ma, ko kuma yana daga cikin ɓangaren da yake da tsananin azaba. To dai kowanne ne ai kaga dai abu ne wanda ake neman tsari da shi. To Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza. Wannan azabar ko musiba ko ni'yasu da shiga uku ya tabbata ga dukkan wanda yake humaza, mai wanda yake zinɗe, lumaza wanda yake yafice. Wannan kalmomin humaza da lumaza malamai sun yi saɓani a kansu. Wasu malaman suke cewa ai duk lafuzza ne waɗanda suke ma'anarsu ɗaya. Ma'anarsu ɗaya shine aibanta mutane. To dukkan wanda yake aibanta mutane, musamman mutanen kirki muminai, to lallai ya yi mi, lallai ya azaba ta tabbata a gare shi. Wasu malaman suka ce a ba ma'anarsu da bambanci, kowanne yana ɗaukar ma'ana daban. Kuma akwai wata ƙa'ida da malaman tafsiri suke da ita, cewa duk lokacin da aka ce ga wasu kalmomi guda biyu, wasu suka ce ma'anarsu ɗaya, wasu suka ce a'a ba ma'anarsu ɗaya ba, wannan tana ba da ma'ana daban, wannan tana ba da ma'ana daban. To abin da ya fi shine a ɗau ma'ana a ɗau bayanin da yake nuna kowace tana ba da ma'ana, saboda za ta zo da sabon abu, Ba akan a ce ma'anarsu ɗaya ba, kaga ɗaya sai ta zama ƙarfafa ɗaya take. Shine suke cewa at-ta'sisu aula min at-ta'kid, ma'ana a kawo sabuwar magana, sabuwar ma'ana, shine yafi akan cewa tana nufin me, akan cewa wannan ma'anarsu ɗaya. To malamai suka ce shi al-humaza shine wanda yake yi wa aibanta mutane a aikace, ma'ana yake yi da bakinsa ko yake da fuskarsa, ya turɓuna fuska, ko kuma ma'ana ya nuna da ido ko da fuska ko da hannu, ma'ana ya zama yana mi, ya zama a aikace yake. Shi kuma allumaza shine wanda mutum yake da harshe. Kaga shi sa zaka ga humaza, alhamzu sai a ce ya fice, saboda aiki ne da hannu ko da fuska ko da shi. Kuma allumaza sai a ce mai mutum ya aibata da baki, da harshensa. Shi sa Allah madaukakin sarki ya gaya mana a can, wa minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. To kaga yalmizuka fi sadaqati, ma'ana suna yi da me? Suna yi da bakin su. To wannan duk gaba ɗayan su yana nuna mana suna yin izgilanci, ko dai su yi a aikace ko kuma su yi me, ko kuma su yi a magance. To Allah ya ce azaba ta tabbata a gare su waɗanda suke waɗannan ɗin. Sai Allah ya siffanta mana su ne waɗanda allazi jama'a malan wa'addada, wanda yake wannan shine wanda yake ya tara dukiya, wa'addada kuma ya taskace wannan dukiya. A can Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa fala tuti wala tuti kull hallafin mahin hammazin. Kaga shine hammazin din mai yawan aibata mutane da baki ko kuma da aikace, tunda ita ce kadai ta zo. Amma in suka haɗu a guri ɗaya, wannan yana ɗaukar a aikace alhumaza ɗin, shi kuma wancan yana ɗaukar ma'anar a magance, mutum ya yi da harshensa. To Allah ya ce allazi jama'a malan wa'adada, shi wannan mai yin zinɗe ɗin da mai yin nune ɗin dan ya aibata mutane, to shine wanda yake zaka gan shi yana tara dukiya. Jama'a malan, ya tara dukiya, wa'addadahu. Anan wa'addadahu zai ɗau abubuwa guda biyu, ko dai ya ɗau cewa kuma yake irga dukiyar saboda rowa ba zai bayar ba. Kullum zaka gan shi yana zuwa yana irga ta. Yau da safe ya tashi ya irga, ba za a taɓa ba. Yamma ya kuma irgawa, ko zai ga ko za ta ƙaru, amma dai ba za ta ragu ba, zai bayar da ita da ta ragu ba. Ko kuma ya zama wa'addadahu, ya taskace ta saboda amfanin da zai da ita nan gaba. To amma wannan na biyun ba abin zargi ba ne idan mutum ya bayar da haƙƙin Allah a dukiyarsa kuma ya taskace wata nan gaba. Amma wancan na farkon ya zama maruwaci, zumbuli kakan maruwata, baya me, baya taɓa dukiyar, sai dai ya zo saboda ruwa ya ta irga su, ya ta tarawa, shine wa'addadahu. Kaga ko ya zama cewa min al-ihsa, addadahu sai ya zama ma'anar ta'did, yani ya yi ihsa'in wannan dukiya, ko kuma ya zama min al-udda, ma'ana ya taskace dukiyar, ya ɓoye ta saboda nan gaba. To kuma bayanin da muka yi, dan mutum ya ajiye dukiya nan gaba, matuƙar ya fitar da haƙƙin Allah, ya bayar, ya bayar uwansa, ya wannan, babu laifi ya ajiye ta, ya taskace ta saboda gobe, saboda jibi, saboda shekara mai zuwa. Wannan babu laifi ba ne a addinin musulunci. Abin da yake na laifi shine ana buƙata kuma ya ƙi fitar da haƙƙin Allah kuma ya taskace wannan dukiyar, to za ta zama masa musiba a ranar tashin alƙiyama. To Allah maɗaukin sarki ya ce wa'addadahu yahsabu anna malahu akhladahu, kuma wai wannan dukiyar da ya tara, ya zunnu anna malahu alladhi jama'ahu sayunjihi min al-maut, sai yana tunanin wannan dukiyar da ya tara za ta tseratar da shi daga mutuwa, sai ya zama ya dawwama a duniya gaba ɗaya, ba zai mutu ba. Ko kuma a'a, yana tunanin wannan dukiyar za ta dawwamar da ambatansa ko da ya mutu, tunda yana ganin ana mutuwa, to wai za ta tabbatar da ambatansa, za a yi ta faɗarsa, ai wane ya tara dukiya, wane kaza ne, wane kaza ne, haka yake tunani. To abin ba haka ba ne. Ko wancan ko wannan dukiya ba za ta taɓa tabbatar da kai a ce baka mutu ba. Ina ƙaruna, ina duk masu kuɗin da suka tara dukiya mai yawa, duk sun mutu, dukiya bata an bana musu komai ba. Shi sa Allah ya ce kalla. To wannan zaton ba haka yake ba. Duk wanda ya zo mutuwa Ba wata dukiyarsa da za a tafi da shi, kuma ko da ma wasu suna sa dukiyar a kabari ba za ta amfani shi komai ba, sai dai ta riɓe ko wasu su zo su sace. Dan akwai waɗanda ba musulmai waɗanda suke irin wannan, sai a sa mutum da dukiyarsa ko a sa shi da mota ko wani abin a sa wannan. To wannan duk ba abin da zai amfana masa da shi. Kuma in ya je ranar tashin alƙiyama, wannan dukiyar sai dai ta zama musiba a gare shi in dai bai ba Allah da ita ba. Kaga kalla ɗin kenan, a'a lallai abin ba haka yake ba. Ma'ana ta bi idan muka ɗauka cewa ko dai ta wanzar da ambatansa, to a nan dukiya za ta iya wanzar da ambatansa, amma ɗayan biyu, ko dai a ringa ambatansa da alkhairi ko a ringa ambatansa da shari. Idan yayi abin alkhairi to za a ringa ambatansa, kai wane kaga mutumin kirki ne, yayi kaza, yayi kaza da dukiyarsa, ya taimaka addinin musulunci, yayi kaza. Sai na Abubakar kullum ana ambatansa, sai na Uthman kullum ana ambatansa, sai na Abdurrahman bin Auf kullum ana ambatansa, Talha bin Ubaidillah kullum ana ambatansa, saboda irin amfanar da dukiyar da suka yi wajen addinin musulunci, suka amfanar da kansu da 'yan uwansu da addinin musulunci gaba ɗaya. Ina Laith bin Sa'ad, malami ne yana da dukiya ana ambatansa. Ina Abdullahi bin Mubarak, malami ne yana da dukiya ana ambatansa da alkhairi. Kaga wannan dukiyar ta wanzar da ambatansa. Amma wanda bai haka ba, ya taskace ta, ya ƙi bayarwa, ya yi almabazzaranci da ita, ya same ta hanyar da ba ta alkhairi ba, to wannan dukiyar za ta zama masa wabalun musiba, za a yi ta ambatansa da rashin kirki. To kalla abin ba haka yake ba, ko kuma kalla haƙƙan tabbas la yunbadhanna fil hutama, lallai za a jefa shi a cikin wutar jahannama wadda take hutama. Me hutama? Wadda idan aka sa mutum a ciki za ta kakkarya shi, za ta yi dugu-dugu da shi, shine al-hutama. Duk abin da aka jefa, duk ƙarfinsa, duk ƙwarinsa, za ta dagargaza shi, kakkarya shi. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa ma adaraka mal hutama, menene ya sanar da kai al-hutama? Kaga yana daga cikin sunayen wutar jahannama da siffarta. Ai wa ma a'lamaka ma hadhihi an-nar allati tuhattimu kulla ma turiha fiha, duk abin da aka jefa tana kakkarya shi. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce narullahi al-muqada, wata wuta ce wadda take ta Allah. Allah ya jingina ta da shi saboda shi ne wanda ya halicce ta kuma yake bata umarni. Narullahi al-muqada, wuta ce wadda take rurarriya, ma'ana koyaushe a hore take, ba za ka je ka tarar da ita ta mutu ba, shine muqada. Allati tattali'u ala al-af'ida, wanda saboda musibarta in aka jefa mutum da cikinta ba wai iya gangar jikinsa ba, har izuwa har zukatansa. Al-af'ida jam'u fu'ad, tana taɓo har me, har zuciyarsa, tana ƙona komai nasa. Innaha alaihim mu'sada, kuma ƙari shine wannan wutar a rufe take ruf, babu wani abu da zai kaji ɗan sanyi ko kai wannan, a rufe take, babu zancen fita. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha. Mutum wanda aka sa su a ciki ana suna neman fitowa a ciki, sai a yi me, sai a mai da su, babu fitowa a ciki. Shine a rufe take. Narullahi al-muqada allati anna alaihim mu'sada fi amadin mumaddada, an rufe ta da wasu dogayen al'amudai masu tsaho wanda aka sanya su, wanda kaga ana ta'azabtar da su, ga ta rufe kuma da amad mumtadda tawila, wanda ba za su iya fitowa ba. In ma an zo sun zo ƙofar, sun zo sun ga ƙofar kamar za a fito da su, sai a kuma mai da su. Kaga wannan zai kuma zama wata azaba ce. An to an to kana tunanin za ka fita, sai a kuma mai da kai kuma yanda ba za ka iya fitowa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Wannan ita ce sura a ƙarshen suratul Humaza. Sai kuma surar ƙarshe ita ce suratul Fil, wadda za mu karanta ta ita ma, sannan kuma mai tafsirinta a taƙaicen taƙaicewa. Farko za mu fara karanta wannan sura, sannan kuma sai mu ji abin da take tafe da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. كعصف، عصف، فجعلهم كعصف مأكول. To wannan shine karatun wannan sura mai albarka, sai kuma tarjamata a taƙaice. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ashe baka ga yadda Ubangijinka ya aikata ga mutanen giwa ba? Ma'ana Allah yana gaya wa manzo Allah sallama, shin baka ga yadda Ubangijinka ya aikata ga mutanen giwa ba, ma'abota giwa, wanda za mu zo a bayani mu ji su wane ne ma'abota giwa. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, Allah ya ce shin ba mu sanya makircinsu ya zama bata ba? Ma'ana Allah ya bata wannan makircin da suka so su yi na rusa Ka'aba, Allah ya bata shi, ya ƙi ba su damar rusa Ka'aba. Sannan Allah ya ce wa arsala alaihim tayran ababil, kuma Allah ya aiko musu da a kansu ya aiko musu wasu tsuntsaye jama'a jama'a da yawa suka taho, shine tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil, suna jifansu da wasu duwatsu na yimɓin wuta, ma'ana taɓo ne wanda yake na wuta. Kaga sai abin da aka gani kenan. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, to wannan tsuntsayen da suka ringa jifansu da taɓo na wuta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya suka zama kamar karmami wanda aka cinye. Dabbobi idan suka zo suka sami a shuka ko ganyayyakinsu ko wannan, idan suka cinye, ai za ka ga sun ɗan bar ko karare, sun ɗan bar wasu abu na ƙarshe, sun zama karmami wanda aka cinye. Kaga zai zama gaba ɗaya an halakar da su gaba ɗaya. To wannan sura mai albarka, Suratul Fil, wanda shine sunanta, kuka ce alam tara kaifa, kamar yadda muka gani tana da ita ce ta 105 a cikin jerin surorin Alkur'ani a sauka, kuma ita ce sura ta 19 a saukar surori. Sannan makiya ce, ta sauka a garin Makka ko kafin manzala sallallahu alaihi wasallama ya hijira. Tana da ayoyi 5. Sannan babban abin da take karantar da mu shine tana nuna ƙudurar ikon Allah Maɗaukakin sarki akan kare ɗakinsa mai alfarma. Sannan kuma tana tuna wa muminai irin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu na kare su da kare ɗakin da suke bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma tana bayyana mana daraja da girma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayi da mu'ujiza, saboda abin nan da ya faru, kissar da Allah ya kawo mana a cikin nan ta faru ne dab da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan ya nuna mana karama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girmamawa da Allah madaukakin sarki ya yi mana. Sannan kuma ya nuna mana cewa lallai manzon sallama da sahabbansa da waɗanda suka biyo su a baya za su kula da ɗakin Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kare wannan ɗakin nasa. Wancan mutanen da suka zo rusawa suka yi me? Suka kasa rusawa. Amma kuma ya tabbata a hadisi, a ƙarshen duniya wasu za su zo, wani mutum zai zo daga ƙasar Yaman ya rusa Ka'aba, ya yi mata ɗaiɗai, bulo-bulo ya rusa ta. Kaga wannan sai ya nuna kenan zai rusa lokacin da mutane ba sa me, suka daina kula da ɗakin Allah maɗaukin sarki. Amma sahabbai, manzon sallama da sahabbansa sun kula da ɗakin Allah, haka wanda suka biyo su a baya, haka har yanzu zaka ga ana kula da, ana girman wannan ɗakin, ana kula da shi. To amma da zarar an bar shi wasa haka ba a kula da shi, to Allah maɗaukin sarki zai kawo wani ya zo ya yaƙi mutanen Makan, ya rusa Ka'aba, ya mata ɗaiɗai, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai ingatattu. To wannan shine babban maƙsudin wannan ayar, ma'ana tarakkazat ala izhari qudratillahi subhanahu wa ta'ala ala himayati baiti al-haram. Sannan kuma Ta nuna mana, ta tunatar da mutane irin ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" Shin baka ga yanda muka yi da ma'abota giwa ba? Ma'abota giwa shine alam ta'lam ayyuhar rasul, shin baka san kaifa fa'ala rabbuka bi abrahata wa ashabil fili hina aradu hadamal ka'bati? Wannan kissar kamar yadda yake a taƙaice shine Abraha, wanda sarki ne a garin Yaman ƙarƙashin jagorancin sarkin Habasha. To yana mulkar Yaman, sai ya ce sai ya ga mutane Laraba duk suna zuwa su yi aikin haji, su yi umara, su yi ibada a Ka'aba ta Makka. Sai ce, to me zai hana a yi wata Ka'abar man wanda suka ta wucewa ta nan sai su tsaya kawai, ba sai sun je can ba? Yana so ya kawar da mutane daga ɗakin Allah, sai ya gina Ka'aba. To wani mutum daga cikin Larabawa, na cewa ɗan Banu Kinana ne, sai ya ji haushin wannan abu. Laraba sun ji zafin abu, zai ce to bari ya je ma ya yi, bari ya je ya bata wannan Ka'abar. Yana zuwa ya ji ya yi mata bayan gida, ya shashafa mata ƙazanta, sai ya fito. Da Abarhata ya ji labari ko ya gani, sai ya ce to shikenan, sai ya je ya rusa ma Ka'abar gaba ɗayanta, tunda dan ita aka yi mai wannan. Sai ya aika wa ubangidansa, wannan sarkin Habasha, ya turo masa da runduna da kuma giwaye. Shikenan aka taho za a zo a rusa Ka'aba. An to da babbar giwa don ita ce kawai za ta daki Ka'abar ta wannan ko a rusa Ka'abar da ita. Aka taho, suka taho da kayan yaƙi da sauran. Suna zuwa, kafin su shigo Maka sai aka aika wa shugabannin Maka wanda lokacin Abdulmuttalib, aka aika musu ga shiga abin da Abarhata ya zo yi. Abarhata su kuma ba su da dama da za su yaƙi wannan Abarhata. Sai suka shikenan ba su yi mai komai ba, sai suka fito suka hau kan duwatsu. Abarhata ya tau, sai da ya zo kan wani waje da ake kiransa Al-Mughammas. Da ya zo wannan wajen, sai giwan nan da aka tau da ita, wadda ita ce babba, sai ta durƙusa ta ƙi tafiya. Akai akai, amma ana juyar da ita kudu yankin Yaman, sai kuma ta tafi. Akai akai, aka juyo da ita ba ta yi wannan ba. Suna tsakankanin wannan sai Allah ya turo da tsuntsaye. Kowane tsuntsu a bakinsa akwai dutse ƙarami ba babba ba, wanda na yumɓu ne daga wutar jahannama, taɓo ne. Sai ya zo ya cilla wa mutum, yana cilla masa sai ya halaka. Daga nan duk Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da su gaba ɗaya. To wannan abin ya faru kamar yadda malamai suka faɗa a cikin watan Almuharram, wanda shine daidai da watan February a shekara ta 570 bayan wannan haihuwar Annabi Isa. To a wannan shekarar aka haifi Manzo Allah sallama bayan kwana 50. Kaga sai ya zama Almuharram, Safar, Rabiul Awwal. A cikin Rabiul Awwal aka haifi Manzo Allah sallama. To wannan ya zama na wannan kamar girmamawa ce ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah yake gaya wa Manzo sallama, shin baka san, baka da labarin abin da Allah ya aikata wa waɗannan mutanen giwan ba, Abarhata da mutanensa da suka taho? Allah ya ce: "Alam yaj'al kaidahum fi tadlil?" Shin Allah maɗaukin sarki bai sanya kaidinsu, wannan kaidin ma'ana shine abin da suka tsara za su zo su rusa ɗakin Allah maɗaukin sarki, Allah ya sanya shi ya zama ɓata, ya ɓata shi. Shine Allah maɗaukin sarki ya sanya shi ya zama fi tadlil, fi ɗaya, tunda Allah ya hana su cimma burinsu. Sai Allah ya ce: "Wa arsala alaihim tsairan ababil." Kuma Allah maɗaukin sarki ya aiko musu da tsuntsaye ababil, jama'a jama'a da yawa, kamar yadda suke da yawa haka aka turo musu da tsuntsaye. Ba su aune ba sai su ga tsuntsayen a kansu. Tarmihim bi hijaratin min sijjil. Waɗannan giwayen, wannan tsuntsayen suna jifan su da wasu duwatsu na taɓo wanda yake na wutar jahannama. Faja'alahum ka asfin ma'kul. Allah ya ce sai aka sanya su kamar ganyen bishiya ko kamar karare wanda suka zama dabbobi suka zo suka cinye su. Kaga za su zama kamar da an tattake su, babu wani abun mora a cikinsu. To su ma haka Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da su. To wannan surar sura ce da ta fito ta bayyana mana matsayin ɗakin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda Duk wanda ya nufashe shi da abin ƙi, to Allah Maɗaukakin Sarki zai karya shi. Kuma ya nuna mana cewa lallai Allah ya yi wa musulmai ni'ima. Da an rusa wannan Ka'abar, to ina mutane za su ringa fuskanta suna yin aikin haji, suna umara, suna kaza? Sannan kuma ya karrama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya nuna mu'jiza da girman daraja ta manzan sallama a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. To daga nan shi sa sai Larabawa sai suke haɗa wannan tarihin da haihuwar manzan sallama, sai a ce an haife shi wuli da Nabi sallama amal fili, a shekarar giwa, ma'ana abin da ya faru nan kawai sai aiki, tunda lokacin ba watanni balle a ce Almuharram ko Safar ko wani abu. Wani abu ne ya faru, sai a haɗa a ce ai a shekara abu kaza da ya faru. Ko mu ma nan ai da zaka ga ana irin wannan misali, sai a ce a shekarar da aka kashe Murtala, Janar Murtala, shekara aka haife shi. Ko shekarar da aka yi yaƙin Ojukwu, yaƙin basasa, a shekarar aka haife shi. Shekarar da aka yi yaƙin Mai Tatsi ne, shekarar aka haife shi. To ma'ana sai a ringa haɗa wani abin da ya faru da wani abin da ya faru wanda kowa ya san shi, kusan kowa san shi, sai a ce a shekarar nan ya faru. To su ma haka, an haifi manzon sallama a shekarar giwaye, shekarar giwa, bayan abin ya faru da kwana 50, kamar yadda malamai suka faɗa, kuma hakan shine ya fi inganci. To wannan surar mun ji ma'anarta, kuma mun ji abin da take tafe da shi da saƙon, babban saƙon da take nuna mana. Lallai mu dinga girmama ɗakin Allah, mu dinga girmama duk wani sha'air, alama ta addinin Allah. Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Yana daga cikin tsoron Allah ka girmama duk abin da yake alamomin addini, ita sallar kanta da Ka'abar. Don haka wajibi ne a girmama Ka'aba kuma a kula da ita. Shi da cewa zaka ga a tarihi akwai wanda suka zo suka yi barna a cikin Ka'aba. Dan akwai wanda ya zo ya ringa kakkashe mutane, ya ringa kakkashe mutane, ya ma yake yin cewa wai ina to Allah ya ce zai kare ɗakin Ka'aba, wa man dakhalahu kana amina, ina amincin yake, kaza kaza, ya ringa kashe. To wannan Allah ya mai istidraji. Sannan kuma wani lokacin su mutanen ne su ne suke barin Allah, masu kula da abin, sai Allah ya sallaba musu, ya dora musu waɗanda za su zo su yi wannan. Amma Allah yana kishin ɗakinsa. Da ƙarshe kuma ƙarshen duniya, wanda malamai sun yi bayan cewa wannan abin zai faru lokacin da babu ma wanda yake ambatan Allah, babu wanda yake cewa Allah Allah, sai wannan mutumin ya zo ya rusa Ka'aba. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyashe mu. To wannan shine ƙarshen wannan tafsiri namu na wannan zama, wanda ina kuma kiran ga mutane cewa, ga ɗalibai masu sauraro, cewa waɗannan surorin da ake karanta ake fassara su abu ne wanda yake da kyau, kuma zai taimake mu wajen tadabburi a cikin ayoyin Alkur'ani. Saboda zaka ga mufassal ɗin nan su aka fi karantawa tun daga Suratul Hujurat ko Suratul Qaf har zuwa ƙasa, su aka fi karanta yau da gobe kullum. To in ka zo ka san ma'anarsu, kana karanta su ko a sallah ko a wajen sallah, hakan zai sa ka ringa jin shauƙin karatun, kuma kana karanta abin da ka sani, sannan kana ƙara ciro wasu ma'anonin. Haka mu kula da wannan sosai. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana, ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Sai a darasi na gaba insha Allah.